Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 25.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. A yau ne ake sa ran shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ziyarci jihar Benue don ganewa idonsa halin da ake ciki sakamakon hare-haren da ake kaiwa jihar. Hukumomi a Belgium sun nemi a gurfanar da tsohon jami'in diflomasiyan ƙasar bisa zarginsa da kisan gillar da aka yi wa tsohon shugaban Congo Patrice Lumumba a shekarar 1961. Hakanan za ku ji cewar Iran da Isra'ila sun ci gaba da kai wa juna hare-hare bayan da rikicinsu ya shiga kwana na shida. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A yau ne ake dakon isar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu garin Makurdi, babban birnin jihar Benue, sabida ci gaba da samun asarar rayukan da ake a har-haren da 'yan ta'adda ke kaiwa jihar. Na baya-bayan nan dai shine wanda aka samu salwantar rayukan mutane sama da 100 a ƙauyen Yalwata da bai wuce kilomita 30 daga birnin na Makurdi ba, fadar gwamnatin jihar. Ga dai wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ɗauke da ƙarin haske.
Duk inda ka zaga a jihar ta Benue, za ka ga akwai damuwa da ɓacin rai a fuskokin jama'a, inda suke nuna damuwa kan rashin kawo ƙarshen matsalar. Koya mutane ke kallon ziyarar da shugaban ƙasa zai kawo? Ga abin da wani mazaunin garin Makurdi, Maxwell Fasma, yake cewa.
Let him come and see things for himself.
Ya zo da kanshi ya gane wa idon shi abin da ke faruwa a Benue. Za mu yi mishi bayanin me ke faruwa, zai ji daga bakin ainihin waɗanda abin ya fi shafa. A ɓangaren sulhu kuma, idan shugabanninmu na siyasa suka haɗa kai, za a ga sakamako mai kyau.
It will have a positive response.
Shi ma Noamba Godwin da Allah yana da sauran shan ruwa ya shaida cewa
Mu muna so mu gan president din saboda wanda an kashe mutanen su za su samu saukin da president ya zo da kanshi. Wallahi bacin ran da muna jin yanzu, kagan kowa ya gudu a koyansu suna gari, ba mu yin gwana ma kowa gari din ma muke tsoro yanzu. Ranan da ya harbe ni, an harbe ni da jiki da ciki kamar son biyar. Ranan ma kashe mutane kamar 70.
Dr. Yahuza Getso da ke sharhi kan harkan tsaro ya bayyana cewa abu uku kawai ake buƙata a ziyarar shugaban kasan a Benue.
Mutanen jihar Benue su fito su gaya wa shugaban ƙasa gaskiyar waɗanda suke aikata waɗannan ayyuka domin sun san su. Abu na biyu, shugaban ƙasa ya tabbatar da cewar ya tsaya an yi wa al'ummar da aka kashe adalci. Sannan abu na ƙarshe, a tabbatar da cewar an tuhumi dukkanin shugabannin hukumomin tsaro waɗanda suke jihar Benue.
Ana sa ran shugaban kasan zai gana da iyayen ƙasa, matasa, ya kuma yi ziyarce-ziyarcen gani da ido da jajantawa jama'a. Muhammad Sani Abubakar, Makurdi, RFI Hausa.
'Yan bindiga sun kashe mutane da dama tare da raunata wasu a lokacin harin da suka kai garin Tadurga da ke karamar hukumar Zuru a jihar Kebbi ta tarayyar Najeriya. Mazauna garin sun ce da misalin ƙarfe 6:30 na yammacin Litinin ne 'yan bindiga suka kai wa garin hari, inda suka sace tarin dabbobi tare kuma da kayan abinci. Gwamnatin Ghana ta jinkirta fara aiki da sabuwar dokar ƙara kuɗin makamashin man fetur da dangoginsa. An dakatar da aiwatar da sabon tsarin ne lura da rikicin da ake fama da shi tsakanin Iran da Isra'ila, wanda zai iya haifar da sabon sauyi ga kasuwar man fetur a duniya. Daga Accra ga rahoton wakilinmu Abdallah Shamun Bako.
Wannan matakin da a faɗar gwamnatin Ghana na da nasaba ne da tashiwa da kuma hawar farashin mai a kasuwar duniya da kuma yaƙi da ke tsakanin Isra'ila da Iran, wanda hakan ya addabi aikewa da mai a ƙasashen duniya har da ƙasar Ghana. Hashim Kabir jami'i ne mai magana da yawun gwamnati akan harkar man fetur, kuma ya yi bayani dangane da wannan mataki kamar haka.
Dalilin da ya sa shi dai tausaya ma talakawa da masu ƙaramin ƙarfi. Sa'an nan mun gane yadda wannan gwamnati ta faro tafiyar da aikinta, abubuwa sun fara canza, ana dai ci gaba dai ta wajen tattalin arziki. Saboda shi ba ta son a ce wannan abu ya zo baya ko dai ya immediately abubuwa sun fara canza, mutane an fara jin jiki da sauransu.
Ko shin wannan matakin zai kawo sauyi kuwa? Na tattauna da masanin tattalin arziki Attijani Hamza Kuma ga jawabinsa kamar haka.
Ya kasance ne sakamakon rikici da ya barke tsakanin Iran da Israel. Mun san wannan ƙasashe manya-manyan ƙasashe ne da suke sana'ar man fetur. Rikici tsakanin su zai haddasa tsadar man fetur. To gwamnatin Ghana tana ganin mutan ƙasar Gaza za su shiga cikin mawuyacin hali. Abubuwan da za su yi tattalin arziki shine, na farko, kuɗi da gwamnati ke sa ran za a samu na wannan shekara wadda aka kiyasce biliyan 5 da 'yan kai, gwamnatin ba za ta samu wannan kuɗi ba.
Matakin da gwamnatin ƙasar Ghana ke ɗaukawa ya ci gaba da haifar da alheri ga rage farashin man fetur. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.